Alƙali ya ce a kai ka gidan yari, yanzu ya kake ji?
To, hukunci ne na Ubangiji, Allah ya kaddara haka.
Abin da nake buƙata ko ita wannan kotu mai adalci ta mana adalci a tsakanin mu da su, a samu a fitar da haƙunan mutane a hannunsu.
Mazaunin ina ne kai? To gashi an kawo ka kotu, ana tuhumar ka da menene?
Wai kai ɗan jarida ne ko mi?
To, assalamu alaikum, sunana Aisha Abubakar.
Gashi a gaban kotun Gadar Gayan, me kawo ki wannan kotu?
Eh, ƙwarai, kuma yau ga mu a Gadar Gayan. Abin da ya kawo mu dai irin wancan aikin ne da muka yi na taimako na tallafawa manoma yanda za a samu sassaucin rayuwa, a yi noma, abinci ya bunƙasa a ƙasa. To, kamar yadda muka samu akasi da wasu, suma waɗannan bata canza zani ba. Dalili kenan da yasa su ma muka saka hukuma a ciki saboda mu warware da su cikin lafiya.
To ya me kuka ba su dama?
Eh, abin da muka ba su, su ma taki ne muka ba su mai gilas, cikakken buhu guda 5.
Akan za su bada?
Akan cewa za su bada masara buhu goma goma, shekara 2 kenan yanzu.
To To menene sunanka?
su dawo da kayan ba.
Muhammadu Rabi'u, buhu 6 na bada.
Shekarunka nawa? Na?
38.
Mazaunin ina ne kai?
Igabi.
To gashi an kawo ka kotu, ana tuhumar ka da menene?
Wai kai ɗan jarida ne ko mi?
Na?
Me ka ansa?
An ban taki buhu 5, an ce ina so a bada buhu 10.
Na me?
Ko na masara.
To yanzu ka bayar?
Na bada buhu 6.
To amma gaban alƙali ka ce baka san ma magana ba.
A'a, an ce na bada buhu 2, na ce a'a ba haka bane, haka ne na bada buhu 2, ba haka bane.
Eh, to amma kuma baka ansa cewa ka ansa kayan ba.
Ba ni ban san nan kuskure ne ba ko?
Wato yanzu ka gane ka yi kuskure kenan?
Ai kuskure ne.
Yanzu buhu nawa ne ya rage ake bin ka ba? Na me?
Masara.
Sunanka?
Abubakar Muhammad.
Shekarunka nawa ne?
40 ba biyu.
Me daga mazaunin ina ne kai?
Igabi.
Me ya kawo ka kotun nan?
Akan maganan noman masara.
Ya aka yi noman masara?
Eh, an ba mu bashin noman masara za mu.
Me aka ba ku?
Taki.
Buhu nawa nawa?
Buhu 10.
Na?
Buhu 10.
10 aka ba ku ko 5?
Eh, buhu 5.
Azum da zuma za ku ba da ne?
Za mu ba da masara.
Buhu nawa?
Buhu 10.
To sai
buhu 5.
Buhu 5 ka bayar?
Eh.
Saura buhu nawa?
Saura buhu 5.
To amma a gaban alƙali ka musa ma magana, ka ce baka sani
Ai abin da yasa ka gane ban san, saboda bara ne suke maganan. Bara na bada 3, to a bana da aka bada a wannan azo wanda azo da shi wannan na gefen nan nawa ne.
To amma kai
a kai mata 4, akwai guda ɗaya nawa ciki.
A gaban alƙali kai ka musa ma baka san magana ba.
To ai ban san maganan, ni ina ce maganan duka duka wannan na bayar din ina tunanin shine 3, shi yasa.
Yanzu baka san ana bin ka sauran kaya ba?
Na sani.
To amma ya ka musa?
Eh, to ai na ga misali an ce guda 7 ne. Na
To yanzu
To amma to me yasa inda ita kotu ta tambaye ka kuma ta bayyana ƙarin da take ma, me yasa baka bayyana cewa ai kaya kaza ya rage ka bayar ba?
Eh, to nan ne kuma ne kuskure.
To yanzu ke da iya zo kotu me ke buƙata?
Eh, abin da nake buƙata ko ita wannan kotu mai adalci ta mana adalci a tsakanin mu da su, a samu a fitar da haƙunan mutane a hannunsu.
Wani kotu ne wannan kuka zo?
Eh, wannan kotun Gadar Gayan kenan.
Okay, to yanzu ya ka ji da wannan bayanin da Eh?
tambaya ya isa haka. Bashi hanji ne yana cikin kowa. In Allah yadda zan bada. In Allah da can da wannan ce zan bada. Ina kan nema ko bana kaga bara an karɓi 5. Bana an zo na ce to ba shi da shi, ba ni da shi, ga halin da ya shiga. An ce to nemo nan kafin shekara sabuwar shekara ta yi nisa. Na ce zan nemo. Ga buhu ɗaya a ɗauka a tafi da shi kafin nemo hudun.
To amma ana ganin tsawon shekaru 2 kun kasa cika wannan alƙawari, kamar ba ku da niyya.
A'a, duk wanda ya san zai mutu ko ya bashi zai biya dole.
To yanzu wannan ya zama maka izina, alƙali ya ce a kai ka gidan yari, yanzu ya kake ji?
To hukunci ne na Ubangiji, Allah ya kaddara haka. Kuma ni dama ni ban kaddara abin nan zai faru ba, saboda sakamakon lokacin da aka ansa abin, tun daga lokacin da na ansa, domin Allah ban da lafiya.
To amma ana
shekara 2 ban da lafiya, ukun ma da na bara bara wallahi da ka aka bani. Kuma haka zalika bana aka samu wannan matsalan. A yanzu ma ba wai na warke bane, ina kan magani ne. Kuma ita su jami'an namu sun sani, ita hajiya
yanzu ba ka ba ku da niyyar ku biya ta kayan ta kenan?
Tsakanina da Allah ina da niyya, da ban da niyya ba raban noma ko guda ɗaya ba. Zakka ban na ɗauki 3 na ba.
To shin kin gansu da inda ma mai shari'a ya gabatar da shari'an a yau?
Kwarai da gaske kuwa, na gamsu ƙwarai, kuma bisa ga dukkanin alamu za a yi mana adalci. Hakkinmu zai fito kuma su ma za a taimake su su fitar da haƙƙin nan a jikinsu.
Masara buhu nawa kike bin su?
Abin da muke bin su kwata-kwata yanzu masara buhu 40 ne.